رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ikirana a wannan 'yan uwana musulmi da mutanen da Allah ya zabe su na masu son yarda Allah da kwanci hankali a kasansu, da wanda suke da tausayi a zuciyansu, a dukufa da yin addu'a da kuma nasiha a juna da nisanci da abin da zai kawo fitina a kasan nan da kasashen musulmi baki daya da kasashen duniya. Fitina bala'i ce da annoba wanda Allah ya gyarbe bayansa da su. Wanda suke saman ficincinin da muke cika nan Najeriya da Niger da Burkina Faso da Togo da Mali, abu ne shirye ne. To amma na gani Najeriya ita ce uwa wanda jami'an tsaronmu kowa yarda ba ragwaye ba ne, mutanen da sun je kasan waje sun kwata da tarzoma. To amma yadda muke ji a gwamnonin namu, kamar gwamnan Kaduna da gwamnan Katsina, yadda abun ya shafe su, in suna bayanin abubuwan da ke faruwa, zaka tausaya masu. Sun damu, sun sa zuciyansu na su gan al'ummansu sun samu sira. Uwa uba mutanen Maiduguri. To suna kallon cewa abun kama akwai ikon samun dama gama wannan yakin da muke ciki. Domin abin da muke ciki yaki ne. Har yanzu kuma an zo gwamnati da wanda su boye ba mu sani ba, sha a yi abu gwamnati in kare ce ba abun ba, kuma wai sun ce abun an yi. Najeriya ta fi karfi wannan. Mutanen guda nawa na cikin mutum miliyan 200? Wasu 'yan tsiraru su zo su mallaki jejin Najeriya, wanda jeji shine sirrin soja da jami'an tsaro baki daya. Ta kaka za a zo 'yan tsiraru su ga wahar da mu, su jawo mana fitina da kiyaye da shugabannin namu. A waye gari malamai da shugabanni ba sa cutuwa, a waye gari talakawa da shugabanni ba sa cutuwa, a waye gari sarakuna da shugabannin siyasa ba sa cutuwa. Wannan ba zai kawo mana zaman lafiya kasan ba. Muna ganin duk wanda yake da wani kaikai na mulkin Buhari, na da wani annun da yake son ya gan cewa Buhari ya kasa, to Buhari ya kasa. Ka samu hanyar da za ka yi mu zaman lafiya ka samu, shi fi maka alheri. Buhari dan adam ne, haifansa aka yi. Kuma Buhari ba zai yarda ba idan kasan ya kasa ya shiga wannan halakan ba. Buhari ko ya san Buhari ina son kasan ne tun ina matashinsa. Ba za a yi a tumance shi cewa duk halin da ake ciki yanzu Buhari da sonsa ake yi. Mu tausaya masa, shi ma bani Adam ne. Mu masa addu'a, mu masa nasiha. Sauran jami'an tsaro kuma mu roki Allah, Allah ya sa kankara zuciyarsu, su doki mataki ko ma waye da yake bayan su yake masu magana ko ma me, su su shine farko. Duk abin da za su tara, wala wannan fitina su zai fara cinyewa. Muna kira yan wanda kuma wanda suke da hannu ba mu sani ba boye, da wanda suke da kasan waje da nan ne, zaman lafiya dai shine zaman lafiya duniya baki daya.
Ku gan Rasha da Ukraine na kasan Turai, wanda ake jin kasan Turai da izzansu da buwayansu da cikan bakinsu da Amerika. Yanzu me suke ciki? In ba bala'in da suka gyama al'umma kasa duniya ba, da kayan komai ya tashi, an zuba da gini, kayan abinci da kayan masarifi duk sun tashi saboda yaki. To me yasa muke so mu gyawo wani fitina zuwa kasanmu? Muna kiya jami'an tsaro su fito su ma mutane bayanai. Menene yasa ba a ci nasara ne? Abin na so ya shafi mutunci Najeriya, ya shafi mutunci jami'an tsaro Najeriya. Alhali kuma Najeriya muna da jami'an tsaro wanda ka yarda ko baka yarda ba, sai mazaje ne. Ko ina za a ji da su. Da na daga DSS zuwa har jami'an sojoji da sauransu da 'yan sanda. To menene ne sirrin da an kasa ci nasarar wannan abu? Muna fata a daina zagin juna, a yi a rungume addu'a, wala Allah zai nemo mafita a nan duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka, sunayenka kyakkyawa, ka shirya da wanda suke wannan aikin nan, 'yan uwanmu ne, ka shirya da su su aje kayan yakin su, su zo mu zauna, mu haɗa kan mu bauta Ubangijinmu, mu nemi arziki tare. Su dubi Allah, halin da ake ciki ya isa haka. Yaki ba kyau, fitina ba kyau. Kuma don Allah 'yan siyasa kuma tafi sannu. Siyasa ba adawa ba ne wanda za a ci dan wanka har izo kuma ya zama maka sababin shiga wuta. Mu zama kunu ibadallahi ikhwana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.